أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, wanda kamar yadda muka yi alkawari a duk sati mukan karanta wannan littafi, a littafin diwani na Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Kaulakh, wanda ya rubuta musamman saboda yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna karanta wannan littafi ne saboda neman albarka, albarkan wanda aka yaba Annabi Muhammad, da kuma albarkan wanda ya yabo Sheikh Ibrahim Kaulakh. Muna fata Allah ya ba mu albarkan manzon Allah, ya ba mu albarkan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da dukkan shehunanmu. Kamar yadda kullum muke bayani, wannan karatu muna yin sa ne a ɗaya daga cikin zawuyoyi na Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda wannan zawuyar ɗaya ne daga cikin manyan, ɗaya ne daga cikin zawuyoyin Maulana Sheikh Tahir, wanda ake zawuyar da take Madina Kwatas, wanda ake kira Zawiyatu Ibadar Rahman. Insha Allah za mu yadda muka saba, wani daga cikinku zai karanta mana diwani ɗin, sannan ni kuma in zo ina karantawa ina fassarawa gwargwadon hali insha Allah. In akwai wanda ya shirya ya karanta mana, bismillah.
تممت رقاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخر أجمعا.
خرجت به من كل ضيق وشدة دخلت به حزنا حسينا ممنعا.
نبي عظيم القدر مفتاح رحمة به سرت عين الجيش ليس مدرعا.
لساني ذكر الزفات له مديو ذكي العرف دارا مشيعا.
سأخدمه في كل وقت وبرهة إلى الله شكرا منشدا ومقطئا.
لأني متى ألزمت مدحه خلصت من الآثام أجمع أكتأ.
خلصت من الإشراك والشك والونا إلى جنة الإرفان قرا مقنعا.
وترداد ذكر المصطفى الدار راحتي وروحي وروحي سامعا ومسمعا.
ومدعو سوى الهادي المقفى مزلة ومين فكل المدح فيه مجمعا.
فمن جود الدنيا وأخرى وعلمه أمد كلام اللوح بعض الذي وعى.
ومن حسنه حور الجنان تزينت ومن نوره نور البدور تفرعا.
ومن آيه آي النبيين قبله فليس سوى المختار خفاض رفعا.
وكنز البرايا وهو سر إلهه فلولاه لا تلفي عريبا تمتعا.
أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي عليك صلاة الله وصحبه أجمعا. Wannan shine harfu zai, harafi wanda ya fara da zaira, kamar yadda kuka ji malam ya karanta, ni ma zan karanta sannan kuma in fassara gwargwadon yadda na fahimta.
Ya ce ya fara da cewa zamamtu rikaba shauqi anhu al-mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a qarartu bihi min kulli diqin wa shiddatin dakhaltu bihi hinan hasinan mumanna'a. Wayannan baitocin abin da suke cewa, kamar yadda shehun ya faɗa, ya ce zamamtu, wato na sanya ragama, domin azimam ragama ne. To zamamtu na ragamantar da, ma'ana na yi ragama, na sanya ragama wa rikabar shauki, abin hawa, rakbu abin hawa, rakbu karabka, rakbu abin hawa, raƙumi ana kiransa rakbu. To a wannan gurin ma mota za a iya kiranta rakbu, doki za a iya kiransa rakbu, duk wani abin da za ka hau ka tafi wani guri to rakbu ne. To shehu ya ce zamamtu, na sanya zimam wato ragama na rikabar shauƙi, ragama ne wanda na sanya wa rikaba abin hawa, abin hawan kuma na me? Ya ce na bege, abin hawan na bege ne na sanya masa ragama, wato ina shirin tafiya. Anhu ina nufin, wato na nufi almujamma'a, babban mutumin na mai suna mujamma'u, don mujamma'u ɗaya ne daga cikin sunayen Annabi Muhammadu, wanda dukkan abubuwa na alheri an tattaro su a jikinsa, saboda haka shi mujamma'u ne. Dukkan wani abu na yabo an tara shi, dukkan wani hali na kirki an tara, mujamma'u ne Annabi Muhammadu, saboda haka sunansa ma mujamma'u ne. Saboda haka ya shehu, da ka sanya wannan ragama wa abin hawa ɗin, kuma ragaman na me? Na bege, ina ka nufa ne? Ya ce anhu, na nufi ta wajen almujamma'a Annabi Muhammadu mai suna mujamma'u, wanda ya taro dukkan alheri. Bihi da Annabi Muhammadu ne jama'allahu, Allah ya taro almafakhira dukkan alfahari ajma'a baki ɗaya, duk wani abin alfahari an tattara shi a jikin Annabi Muhammadu. Shehu kenan ya ce kharajtu, na fita bihi da albarkan Annabi, min diƙin, na fita daga cikin kunci, wa shiddatin, na fita daga cikin tsanani, dakaltu kuma na shiga bihi da Annabi, na shiga cikin hisnan wata katanga, hasinan mai karewa, mai hana a shigo a sami mutum, mumanna'a wanda ya hana kowa shiga sai wanda aka masa izini. Hisnan hasinan mumanna'a allazi yamna'u an yadkhula man la izna lahu fi hadha alhisni. Ko dakhaltu, na shiga bihi da albarkacin Annabi hisan wata katanga, hasinan wato mai karewa, mumanna'a mai hanawa a sami mutumin da duk ya shiga wannan katanga din. Kuna gane karatu? Nabiyyun azimul qadri miftahu rahmatin bihi sirtu ainal jaysh laysa mudarra'a. Yace nabiyun Annabi Muhammadu annabi ne azimul qadri mai girman daraja, mai girman matsayi. Miftahu rahmatin, Annabi Muhammadu shine mabudin dukkan rahama, dukkan wani rahama to Annabi shine mabudinsa sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda haka miftahu rahmatin bihi da Annabi ne sirtu, inji shehu, ni har na zamo ainal jaishi, na zamo kaman shugaban wata runduna ta sojoji, laisa na zamo kaman zaki mudarra'an wanda aka sanya masa sulke. Zaki ba a sanya masa sulke ba ma yaya aka kare da shi? Ko kuma sulken an sanya shi ne ga ainal jaish, shugaban waɗannan sojojin, domin al'ainu ainul ayan, shugaban shugabanni, to ainu shugaba ne. To saboda Annabi ne sirtu sai na zamo ainal jaishi, na zamo kamar ni ne shugaban sojoji, na zamo laisan wani wato zaki ne mudarra'an Wanda aka sanya masa dir'u. Ko menene dir'u? Silke. Lisani ya zikrul Mustafa sayanaluhu madiyun zakiyul arfi dahran mushayya'a. Annabi Muhammadu. Shehu yana masa kirari yana ce lisani, harshe na, inji Shehu. Duk kullum abin da ke harshe na zikrul Mustafa. Duk abin da ka ji na buɗe baki to zan ambaci Annabi Muhammadu zaɓaɓɓen halitta. Sannan a kullum sayanaluhu madihun, da sannu wani irin yabo, zakiyul arfi, mai ƙanshin turare, dahran kullum mushayya'a, abun rakawa, turaren da za a raka shi da ƙanshi. To sayanaluhu, da sannu zai isa, zai tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madihun zakiyul arfi dahran mushayya'a sayanaluhu. Wani irin yabo daga gare ni, in ji Shehu. Zakiyul arfi, mai ƙanshin turare, daharan a kullum mushayya'an, abun rakawa. To sayanaluhu, da sannu zai tadda manzon Allah. Wato yabo daga gare ni kenan, yabon ko mai ƙanshi. To da sannu zai sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'akhdumuhu fi kulli waqtin wa burhatin ila Allahi shukran munshidan wa muqatti'a. Shehu ya ce, ni tsakanina da Annabi, sa'akhdumuhu, da sannu zan yi masa hidima, ni hadiminsa ne. Fi kulli waqtin, a kowane lokaci, wa burhatin, da kowane zamani. Burhatu zamani ne, dahru zamani ne, burhatu ma zamani ne, waktu ma zamani ne. Ilallahi shukran, godiya ta tabbata ilallahi zuwa ga Allah. Ko kuma zan yi wannan yabon ne ilallahi zuwa ga Allah shukran, saboda godiya. Munshidan, ina mai rera waƙa, wa muqatti'a, kuma ina yin taqti, wato ina yin, wato wani ma'auni ne na masu arud. Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun. Wannan shine taqti. Ka san Shehu kowane fanni babu abin da bai yi ba. Duk fanni na ilimi Shehu ya san su. Ba za ka gane wannan ba sai kai ɗin in kana da ilimi ka san fannonin. Amma in baka san fannin ba sai ka bi ta kai iyakanka ka faɗi fassaran da ka gane ka wuce. Amma wato kayan aiki irin na Larabci na kuma mawaƙan Larabawa, Shehu ya haɗa duk waɗannan. Saboda haka Shehu malamin arud ne. Saboda haka ilallahi, ina yabo ne zuwa ga Allah. Sa'akhdumuhu fi kulli waqtin wa burhatin ilallahi shukran, saboda godewa Allah. Munshidan, ina mai rera waƙa. Wa muqatti'an, rera waƙan kuma ina taqti'il abyat, wato ina ɗora su akan ma'aunin arudi tare da taqti'i, shine muqatti'an. Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'il, haka wato taqti'in yake, muqatti'an. In ka iya wannan ma'aunin, waƙa in ya karye ka sani, sai ka ce wannan in ba larura ba, ba yadda za a yi baitin ya zama haka. To wani ilimi ne mai zaman kansa, kaji Shehu ya taɓo kaɗan daga cikin wannan fanni ɗin. Li'anni mata alzamtu fikri madhahu, khalastu min al-asami ajma'a akta'a. Shehu ya ce, li'anni, domin ni ɗin nan da ka ganni, mata alzamtu, duk lokacin da na lizimta madhahu, yabonsa, fikri wa tunanina, na lizimta wa tunani na yabon Annabi, ko kuma na lizimta yabon Annabi wa tunanina, duk ɗaya ne. An gane? To lokacin da na kallafa wa kai na rungume yabon Annabi ina ta yi, sai ka ga khalastu min al'asam. Maimakon ina faɗin wasu abubuwa ina ɗiban zunubai, to in na koma yabon Annabi, daga na fara sanya wa tunanina yabon Annabi, sai ka ga khalastu, na kuɓuta, min al'asami, daga ayyukan zunubi, a jama'a gaba ɗaya, Akta a gaba ɗaya duk ma'anansa ɗaya ne. Wannan kuma wani ma'auni ne na masu nahu. Ajma da akta duk ma'anansu ma'ana ajma'u ne. Kun gane karatu? Na'am. Khalastu min al-ishraki wa shakki wal wana ila jannatil irfani hurran muqanna'a. Shehu ya ce, khalastu, saboda yabon annabi sai kaga khalastu na kuɓuta min al-ishraki daga shirka. To ga waɗansu kuma wani kai yabi annabin ne ka yi shirka. Ya ce a'a, yabon annabi shirka a ciki yabon annabi? Ai su ne da ba su san Allah ba, ba su san wato demarcation iyaka tsakanin matsayin Allah da annabinsa ba, su ne suke cakuɗawa. Amma mu mun sani Allah Allah ne, annabi annabi ne, kuma wanda babu irinsa cikin dukkan halittu, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in ina yabon annabi sai kaga khalastu na kuɓuta minal ishraki daga shirka, wa shakki shakka ma baya shigo mini, walma na rauni baya tare da ni a lokacin da nake yabon annabi. Sai ina za ka je Shehu? Ya ce ila jannatul irfan, zuwa ga aljannan nan ta sanin Allah, wanda ta fi ma jannatul firdaus. Don wanda ya fana'i cikin Allah, a babu wani abin da aljannan ma ba ta kai masa wannan daɗi ba. Na koma ila jannatul irfani, zuwa ga aljannan nan na sanin Allah. Na zamo hurran ɗa muƙanna'a, wanda aka lulluɓe shi a waje guda, ko kuma wanda yake mai ƙana'a. Na zamo bawa ne wanda Allah ya sanya masa ƙana'a. Alƙana'atu kanzun la yafna. Ko ƙana'a shine arziki. In mutum yana da ƙana'a to ya sami arzikin da baya ƙarewa. Saboda haka hurran ne ɗa ne muƙanna'an, kuma wanda yake da ƙana'a mai wadatan zuci. Ana ganewa? Wa tardadu zikril Mustafa dara rahati wa ruhi wa rauhi sami'an wa musammi'a. Shehu ya ce wa tardadu zikril Mustafa, yawan maimaita ambaton manzon Allah, in ji Shehu, ya ce adda da matukan zamani rahati shine hutuna. In ina so in huta in ji daɗi to in riƙa yawaita ambaton manzon Allah. Wa ruhi shine rayuwata, wa rauhi shine jin daɗi na, sami'an in zama ko in samu ana yi ina ji, wa musammi'an ko kuma ni ina yi ina jiyar da mutane. Shehu kenan. Ana ganewa? Wa madhu rasu wa madhu siwal hadil muqaffa mazallatun wa mainun fa kullul madhi fihi mujamma'a. Kuna ganewa? Shehu ya ce wa madhu siwal hadi, yabon wani mutum daban ba manzon Allah ba, al-muqaffa wanda yake ya biyo bayan annabawa ɗin nan, to ka yabi wani da mutum daban wanda ba annabi ba, mazallatun kaskanci ne. Ka yabi wani daban ba annabi ba, Shehu ya ce ina, shi yana ganin kaskanci ne. Wa mainun kai, in kai wasa ma za ka yi ƙarya, domin mainu ƙarya ne. Annabi ne in ka yabe shi ba tantama ga kayan yabon barjak, to yabon wani daban wanda ba annabi ba, ba masoyin annabi ba, ba wanda ya tsaya a ƙofar annabi ba, to yabon wani daban wanda ba na Allah ba, mainun ƙarya ne. Fa kullul madhi, dukkan abubuwa na yabo mujamma'an sun tattara sun haɗu fihi a jikin annabi. Daga ka fara yabon, kayan yabon ga sunan barjak, sai abin da ka ɗauka ka faɗa. An riga an rubuta an faɗa ga su barjak, in shi ka kalla to kaga kayan yabo. In aka gaya maka tarihinsa ga abin yabo. Saboda haka shi manzon Allah fa kullul madhi, duk wani yabo daban mujamma'an abun tattarowa ne, abun haɗawa ne fihi a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Famin judihi dunya wa ukhra wa ilmuhu amadda kila mallau hibadul ladzi wa'a. Yace famin judihi a duniya, duniya da lahira, min judihi na daga cikin baiwan manzon Allah ne. Wa ilmuhu, ilimin da annabi yake da shi kuma, ba'dul ladzi wa'a, Kaɗan daga cikin abin da annabi ya kiyaye na ilimi, amma da shi ne ya ƙari ya madadi wa me kilaman lauhi a rubutu, alƙaluman da suka yi rubutu a lauhul mahfuz ma, ai ba lauhul mahfuz da duk abin da ke ciki, ai wani abu ne daga cikin abin da Allah ya ga dama aka rubuta. Shi ma lauhul mahfuz shi kansa halitta ne, an gane? To saboda haka ba'dul ladzi wa'a, wani sashe daga cikin abin da annabi ya haddace na ilimi, amma da shi ya madadi wa me kilaman lau, alƙaluma na lauhul mahfuz. Irin wannan ne an aka faɗa mai gajeren fahimta ce wai lauhin Allah, to annabin nawaye? To saboda haka babu wani zurfafawa cikin waɗanda suka san Allah, suka san manzon Allah haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Wa min husnihi hurul jinani tazayyanat wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Yace wa min husnihi, daga cikin kyau ne na manzon Allah, hurul jinani, da wannan ne 'yan matan aljanna ma da zayyana suka yi ado. Ba don hasken annabi ba ina za su sami kyan? To wa min husni, daga cikin kyan annabi ne hurul jinani, 'yan matan aljanna ta zayyana da shi suke yin ado. Wa min nurihi, kuma daga hasken annabi ne nurul buduri, hasken farin wata, tafarra'a, daga nan ya raisantu ya yi reshe. Kun gane? Wa min nurihi, daga hasken annabi ne nurul buduri, haske na badru, jam'u badrin ne. To daga nan ne albuduru, wato haske na wata mai kwana 14. To daga nan ne ma ya yi far'u ya reshe har watan shi ma ya samu daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min ayihi ayun nabiyina qablahu falaysa siwal muhtari khaffada rafa'a. Yace wa min ayihi na daga cikin, wato ayo a nan mu'jizozi ne. Daga cikin mu'jizozin manzon Allah ne aka sami ayun nabiyina qablahu, mu'jizozin annabawan da suka zo gabanin sama, daga jikin mu'jizar annabi aka ɗiba aka ba su. Don haka falaisa siwal muktari, duk wani wanda ba annabi ba, ba shine yake da matsayin khafdu da raf'u ba, wato ɗaukakawa da ƙasƙantawa. In ka bi annabi ka ɗaukaka, in ka ƙi shi ka ƙasƙanta. Saboda haka rafa'awa da khaffadawa to ba daga wani annabi ba ne, daga annabi ne ake samun raf'u da khafdu. Shi ne wanda in ka bi shi yanzu ka ɗaukaka, in ka ƙi binsa ka ƙasƙanta. Ana gane ba? Fakanzul baraya wa sirru ilahihi falaula wula tulfi ariban tamatta'a. Shehu kenan ya ce fakanzul baraya, manzon Allah shine taska na dukkan talikai, wa huwa sirru ilahihi, kuma shi sirri ne na Allah, annabi Muhammadu. Falaulahu, wallahi ba don annabi ba, la tulfi ariban, ma'anansa ahadan, ba za ka sami wani mutum ɗaya ba tamatta ya ji daɗi a duniya, duk daɗin da aka samu saboda a duniya ma balle a lahira. Ana ganewa? A azkuru hajati a maskutu sayyidi alaika salatullahi wa sabi ajma'a. Yace to ya Rasulullahi, shehu yana huduri, yana magana da annabi kenan. A azkuru hajati ya Rasulullahi, in ambaci bukatuna ne, a maskutu ko kuma in shiru sayyidi ya shugabana, in faɗa ne ko ka Allah ya sanar da kai. Don haka dai alaika salatullah, gaisuwar Allah ta tabbata gare ka, wasabi tare da sabanka, ajma'a baki ɗaya. Ayati li khairil khalqi man zaza hal ghaina wa mazzaka alal butli iz zakhraful maina kadhalika amrul haqqi wal butlu zahiqun wa ashkuruhu fi maiziyal ghaini wal aina. Ana ganewa? Wannan haka Maulana Sheikh yana koyar da mu diwani, yakan yi amfani da wannan karin, wannan muryan. Allah ya saka masa da alheri. Yana ce hayati, wannan harful ha kenan. Hayati rayuwata, in ji shehu.
Duk gaba ɗaya na miƙa ta li khairil khalq, ga mafificin halitta, duk na baiwa annabi. Man zahazaha, wanda ya gusar da alghaina hijabi, ya gusar da duhu, ya gusar da hijabi, ya sanar da mutane Allah. Kuna ganewa? Domin alghaina ɗigo ne, ɗigo ai duhu ne, kuma ɗigo datti ne. To annabin nan wa rayuwa ta gaba ɗaya na miƙa ta li khairil khalq, ga mafificin halitta. Man zahaza wa man zuhziya anin nari. Man zahazaha, wanda ya gusar da alghaina, datti ko duhu ko duk wani baki-baki ko kuma hijabi. Wa mazzaka, wanda ya tsatsaga ya kekketa ahalal butli, ma'abota ƙarya. Iz zakhrafu, yayin da suka ƙawata almaina ƙarya. Mainu ɗin na mun karanta a baya. Wanda suka ƙawata almaina ƙarya. To annabi ya kakkarya ahlul butli yayin da me zakhrafu suka ƙawata almaina ƙarya. Shehu ya ce kazalika amrul haqqi, dama haka al'amarin gaskiya yake. Wal butlu ƙarya dama ja alhaqu, to wal butlu zahiqun, ƙarya kullum gushewa take yi. Wa ashkuruhu, ina gode wa Allah fi mai ziyal ghaina, lokacin da nake rarrabe tsakanin ghainu da ainu. Lokacin da yake ya sa gainu, to lokacin wato ya dawo shari'a, babu fana'i kenan. Lokacin yana ganin halitta, akwai gainu kenan. Wal ainu kuma an cire digon, to ya koma ainu, ainihi kenan. Kaga shari'a da hakika kenan. Lokacin da nake rabe tsakanin wa ashkuruhu fi maizi alghaina wal aina, ina gode wa Allah yayin da nake raba tsakanin ainu, gainu da ainu. Wato lokacin da yake da huduri, ko kuma lokacin da yake da baƙa'i, lokacin da ya ga halitta, an yi baƙa'i kenan, har ya ga kansa ya ga sauran. Amma in aka yi fana'i fa, ai digon ma babu. To ashkuruhu, ina gode masa fi mai zi, cikin lokacin da nake rarrabe alghaina halitta wal aina da kuma ubangijin halitta. Kuna gane karatu? To alhamdulillah. Fashauqi li Abdillahi Ahmad sayyidi Muhammadin al-Muqtari kaza zahar raina fada an kanaqtal gaini fal ainu zahirun fa naqtu ka ainal aini abda lakal gaina. Shehu ya ce fashauqi, kaga bege na ina yi ne li Abdullahi, begen da nake ina yi ne ga bawan Allah. Wa kenan? Ahmadu Sayyidi, Annabi Ahmadu Sayyidi, wanda yake shugabana. Wane ne shi? An faɗi sunansa Ahmadu ne, kuma shugabana ne. Har yanzu shine Muhammad Al-Mukhtar, Annabi Muhammadu zaɓaɓɓen halitta. Kazzahzahar raina, wanda ya gusar da datti. Rainu kamar tsatsa, to duk wani tsatsa ko a zuciya ko a ina ma, annabi shi ya tafiyar da rainu. Menene bar rana ma kanu yaksib, to rainu me ya aya take cewa? Bar rana, kalla bar rana ala qulubihim. To shi qad zahar raina, shi ya gusar da tsatsa ko kuma datti. Saboda haka rainu datti ne. Na ce muku fa'idan littafin a so annabi, a samu darajojin annabi, kuma a koyi lugoyi. Don haka fada anka, kai ka ƙyale, ka rabu da naqtal gaini, digon nan na gain ɗin nan ka cire don ka koma ain. Kun gane karatu? Fada aka rabu da naqtal gaini, digon nan na gainu cire. Fal ainu zahirun, domin ainu shine a fili, hakika ba shine a fili. Allah da halittansa. In ka ɗaga gainu ainu, to babu halitta. Amma in ka ɗiga ɗigon, halitta ta zo.
To ya ce fa naqtuka ɗigawanka ainal aini, ain ka ɗiga ɗigo wa ainu ɗin nan, ai shine yakan jawo abdalakal gaina, zai bayyana maka gainu, inda babu ainu zaka gani. Shehu kenan. Allahu akbar. Walakin na zaka shauqi ghairu muzazahin walaysa dawa'u shauqi ya jirati wa aina dawa'u shauqi ya jirati aina. Walakin na zaka shauqa ghairu muzazahin wa aina dawa'u shauqi ya jirati aina wa shauqi ila zaka aljanabi dawa'uhu haramun fala narju shifa'an wala hazna. Allahu akbar. Yace to wannan bege da nake ta zance zuwa ga manzon Allah, yace wannan irin bege, walakin na zaka shauƙa, wannan bege ghaira muzazahin, an nesantar da duk sauran abubuwa, amma wannan begen ba mai gushewa ba ne, kullum na a zuciyata, duk abin da aka yi gairu muzazahin, wannan bege da nake ta faɗi baya gushewa ga barin zuciyata. Barin tambaye ku, shin wa aina dawa'u shauki, ina maganin da za ka yi amfani da shi ya warkar da begen ka rasa begen? Ina maganin begen? Akwai shi? Ya jirati ya makwabta na, aina, ina yake? Ina maganin? Ba ku da maganin da za ku bani in sha in warke a ce na rabu da wannan ciwon bege din, babu shi. Allahu akbar. Wa shauki, bege na kullum ila zakal janab, zuwa ga wannan janabi na manzon Allah ne, kullum zuwa ga janibin manzon Allah nan ne kullum bege na yake. To idan kuwa haka ne, wa dawa'uhu haramun, samun maganin da zai warkar da wannan begen a rabu da shi, to amfani da shi ma ai haramun ne. Ka rabu da annabi ka sha wani maganin da zai warkar da kai har ka daina bege? Ina. Ya ce wa dawa'uhu haramun, haramun ne. Irin wannan ciwo na bege, in ji Shehu, fala narju shifa'an, ba ma ƙaunar mu warke daga wannan ciwon, wala haznan, kai ko yin sauƙi ma daga wannan ciwon begen ba ma so mu yi. Salautu anil bidil hisani mata ara jamalaka Abdullahi husnan ala husna talatun wa taslimun alayhi musarmadan ma al ali wal ashabi qarnan ala qarna. Shehu yace salautu, na suntu, wato ka warwaru ka rabu da abu shine salwatu. Akwai ma wani diwani da ake salwatu shujun ko warwaruwa ko fita daga bakin ciki. To saboda haka Shehu ya ce salautu, na warwaru ko na fita, anil bidi alhisan, ga ƙaunar kyawawan mata farare, ba ruwana da su. Albidil hisan ba, salautu anhu, na rabu da su. Mata ara jamalaka, duk lokacin da naga kyanka annabi, to bana tuna wancan. Abdullahi ya bawan Allah. Husnan, domin kai kyau ne wanda yake sama da kyau, kyau kan kyau, husnan ala husnan, wani kyau ne wanda ya hau kyau, ya hau kowane kyau, annabi Muhammadu. Salatun wa taslimun, gaisuwa da aminci su tabbata alaihi akan annabi musarmadan tutur ba yankewa. Ma'al ali, ba shi kaɗai ba, da danginsa, wal ashabi, da sahabbansa, domin da alu da sahabatu abokan aikin manzan Allah ne, tare aka isar da saƙon. Su alu wato Ahlul Baiti ne, mutanen cikin gida ne. Ashabu kuma mutanen fada ne. Duk sarkin da ka same shi da danginsa ne kaɗai ba fadawa, sarauta ta cika? Kuma ka same shi kuma da fadawa kaɗai babu dangi, ahlul baitin babu su, ai akwai na ƙasa. To saboda haka a cikin gida, 'yan cikin gida akwai alu, a waje kuma akwai ashabu.
To waɗannan dole ne, ba hali ka rabe su ka kori waɗannan ka ce sai waɗannan. Idan ka kore fadawan ƙofar gida, anya ba ka tsiraita sarki ba? Eh? Ka tsiraita shi. Saboda haka ashabu fadawan ƙofar gida ne, su ne su ɗan rimi, su ɗan kwana, su waye, su duk ayyukan ma shawarwarin ma su ne suke yi, sahabban. Sannan kuma cikin gida, 'yan cikin gida Ahlul Baiti, kaga kowanne akwai wanda sarki baya buƙata, kowanne yana buƙata, kowanne akwai na ƙasa, in akwai waɗannan babu waɗannan. Saboda haka alu su ne 'yan cikin gida, ashabu sahabbai 'yan decision na ƙofar gida. Duk abubuwan babu su ba zai tafi ba. Yan uwa, in ka lura a cikin alu da sahabu dukkansu su ne manzon Allah lokacin da yake limanci, waɗannan alu da ashabu su ne mamunsa, ko ba haka ba ne? Lokacin da ya tafi yaƙi, su waye sojojinsa? Su ne. Da alu da ashabu duk su ne. Haka lokacin da ake auratayya, haka ake haɗa auren tsakanin alu da ashabu. Manzon Allah ya aura daga sahabbansa, sahabbansa sun aura daga gare shi. Haka ne? To saboda haka kaji Shehu kullum in ya faɗi alu sai ya faɗi ashabu, in ya faɗi ashabu sai ya faɗi alu. Ma'ala alu wasu ashabi ƙarnan ala ƙarnan, tsara bayan tsara, tsara kan tsara. Duk Allah, amincin Allah da gaisuwansu su tabbata gare su. Ba afdalu mab'usin min Allah sayyidi Muhammadu Abdullahi manjuduhul husna Abul Bashar al-mifdalu Adamu tatahu bi auladihi turran yaluzu bihi haina. Allahu akbar. Shi Annabi Muhammadu ya ce fa abdalu mab'usin, mafificin abin aikowa, minallahi daga Allah, shine wa? Sayyidi, shugaban nan nawa. Waye shi? Ya ce Muhammad, Annabi Muhammadu. Kaji kuma ya ce Abdullahi, kuma bawan Allah. Shehu baya kallon manzon Allah a matsayin ɗan Allah ko abokin aikin Allah, a'a, a matsayin bawan Allah ne, amma wanda babu irinsa. Kuma wannan shine imani na haƙiƙa na gaskiya. Amma ka kalli annabi a matsayin ko abokin tarayyan Allah, ko ka sifanta shi da sifar Allah, to wannan ka wuce gona, kai ba na Shehu ba ne, ƙarya kake yi. Saboda haka Abul fa abdalu mab'usin min Allah sayyidi Muhammadu Abdullahi manjuduhu alhusna, wanda daga cikin kyaututtuka da manzon Allah yake aljanna tana ciki. Ya rabawa sahabbansa, akwai asharatul mubasharuna bil janna, akwai sahabbai guda 10, ba wai ma su kaɗai ba, amma su ne hadisi ya kawo su a jere, al asharatul mubasharuna bil janna, mutum 10 wanda annabi ya musu albishir cewa aljanna ta tabbata gare su tun ba su mutu ba. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Abu Ubaida fil janna. Wajen su guda 10 annabi ya musu albishir. Saboda haka manjuduhu alhusna, annabin nan wanda daga cikin kyaututtukansa akwai alhusna, aljanna tana ciki. To ba shi kaɗai ba, Abul Bashir al-Mifdalu, uban talikai, al-Mifdalu mai darajar na abin fifita wannan, waye shi? Adamu. Adamu ɗin nan da kansa ta tahu yana ƙarƙashin annabi ne. Kaga a alamul bashar, wato alamul ajsad, Adam shine uba, amma alamul arwa Annabi Muhammadu shine farko. A ranar lahira sai abu ya gagara kwata-kwata, har Adam zai ce ba zai iya ba, sauran sahabbai za su ce ba za su iya ba. Ceto ceto an rasa wa zai je ya gaya wa Allah. Sai an zo an faɗi, an gaida manzon Allah, ana faɗi sai ya ce ana laha, yau ranar tawa ce, Sai ni ne, ni ne da wannan ranan. Annabi Muhammadu sai je ya faɗi a gaban zati, ya ce, Allah ya ce, daga kanka ya Muhammad, me kake nema? Ya ce ceto, ummati ummati ya Allah. Ko ya ce, a ce da shi, sal tu'ta, tambayi ka roƙa a baka, washfa'tu shaffa, ka nemi ceto a baka ceto. To saboda haka Abul Bashari, uban talikai, al-mifdal, abin fifita wannan Adamu, annabi Adam, ta tahu yana ƙarƙashin annabi Muhammadu ne a daraja. Bi auladihi, da shi da 'ya'yansa turran baki ɗaya, ya luzu bihi, kowanne yakan fake da annabi hinan a wannan lokacin da abubuwa suka yi tsanani. Kun gane? Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina, fabarhamu Abdullahi bil hikmi la'idun, fala yaktashi naban wa kaidan wala haina. Sai ya kawo misali, a ina ne ake sallama wa annabi gaba ɗaya? Ya ce wa kullu nabi, a ranar lahira za ka tadda kowane annabi a wannan fagen neman ceto ɗin, ƙala nafsi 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 nafsi, amma ya ƙulu rasulullah ummati. Annabi Muhammadu shi al'umma sai yake faɗi, ba ma kansa, shi kan ai ya ma ya sha ya wuce, ummati ummati. Kuna ganewa? Ya ƙulu rasulullahi ummati akrim bi, mamakin abin da ya girmama annabi ainan a matsayin shugaba, domin ainu shugaba ne, ainul a'ayan. Kun gane ku? Na'am. Sai ya ce Shehu ya ce to Barhamu, ni Ibrahim mai waƙen kenan, Barhamu ni Ibrahim ɗan Abdullahi, ko kuma Ibrahim bawan Allah nan, ko kuma Ibrahim ɗan Abdullahi, bilhiqi la'izun, ya fake ne da kubaka mazargin wandon annabi ya kama. Ka san ka kama mazargi duk inda aka tafi kana tafe da wajen ku. To la'izun yana fake bilhiqi da kubakan mandon annabi, duk inda zai tafi muna tare. Fala yaktashi, don haka baya jin tsoron naban, wato wani fiƙa na wani mai cizo, baya jin tsoron cizon kowa. Wa kaidan, baya jin tsoron kaidin kowa. Wala hainan, kuma baya jin tsoron halaka ko kuma fitina. Saboda me? Ina riƙe da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ara annani Abdul Maliki haqiqatan, fala hazza lil aghyari fil qalbi la shayna, wa dhalika fadlullahi mad haddathtu shakiran wa faqran biha illa bisuda wala lumna. Yace ara, Shehu ya ce ni dai ina ganin annani, ni ɗin nan Abdul Malik bawan Allah ne hakikatan na hakika. Fala hazza lil aghyari, a zuciyata babu wani rabo lil aghyar li ghairi rasul, ga wani wanda ba annabi ba. Fala hazza lil aghyari fil qalbi, babu rabo a zuciyata lil aghyar ga waɗansu daban, in ta tuna su ko in damu da su, to ba su da muhallin a zuciyata. La shainan, kuma babu wani aibi, wani muni a cikin zuciyata. Wadalika, haka da na samu ba iyawata ba ne, ba isana ba ne, duk wannan fadlullahi, falalan Allah ne. Haddastu, nake zantar da wa shakiran, saboda godiya, ina faɗin falalan Allah ne don nuna godiya. Wa fakran, kuma ina yi ne saboda alfahari bi haƙƙin, da gaskiya. Ba na alfahari bi su'uda, da wata mace da ake kiranta su'uda, ba da ita nake yi ba. Wala lubna, haka ma lubna ba da ita nake ba, sunan wasu mata ne. Yawwa, kowa da damuwansa. Yawwa. Ala amadin wal ali wasabi da'iman Salatun wa taslimun tunaffi lana al-ghaina ala Ahmadin wal ali wasabi da'iman. Salatun wa taslimun tunaffi lana al-ghaina. Yace ala Ahmadin wal ali wasabi da'iman salatu shine fa'il. Salatun wa taslimun, gaisuwa da aminci su tabbata ala Ahmadin, a bisa Annabi Ahmadu, wal ali da danginsa, wasabi da sahabbai, da'iman tutur kullum. Wannan salati din tunaffi lana, ta kore mana alghaina, wani duhu-duhu, ko kuma ya kore mana hijabi, ko duk haka ne, ya kore mana duhu, ko kuma alghainu duhu, alghainu datti, alghainu hijabi. To duk waɗannan albarkan salati da muka yi wa Annabi, to salatin ta kore mana duhu a zuciyarmu, ko ta kore mana wato hijabi, wanda ba za mu iya ganin halaran wato alhadaratul mutlaka, hadara ta itlaki, wanda lokacin da take kore komai, komai ya narke, ba komai sai ita. La tubqi wala tazar. Na'am. To alhamdulillah, waɗannan su ne harufa guda biyu. Ina tsammanin za mu tsaya a nan ko? Muna fata Allah Ubangiji ya ganar da mu abin da muka yi bisa kuskure, muna roƙon Allah yafiya. Abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu ladansa. Allah ya ganar da mu abubuwan da muke karantawa. Allah ka haskaka zukatanmu da mu da ku baki ɗaya. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatanmu da suka ɗora mu akan wannan tafarki, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanmu Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon kwana da kuma ƙarin lafiya, ya ƙara mana madadi, mu ci gaba da samun madadi a tattare da shi da kuma sauran bayin Allah, 'yan uwansa, Allah ya saka musu da alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin.